Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo na yau ina so a yi partagen bidiyon nan, a yi liking ɗin shi har ya je ga gwamnatin Nijar. Wannan jan hankali ne zuwa ga gwamnatin Nijar, kuma shawara ce ba umarni ba zuwa ga gwamnatin Nijar. Akwai wani cadeau da aka ce Croix Rouge ta ba ƙungiya DST ta Nijar. To wannan cadeau sai muna cin kanshi kamar cadeau empoisonné ne. Shine muka kira da babban murya ga gwamnatinmu, kuma muna ba da shawara ga gwamnatinmu, duka cadeau irin wanda ya kusanci irin wannan. Yau ire-iren wannan cadeau na na'urori, kun gani da yake alhamdulillahi da aka samu matsala da Maroc, kamfanin Morocco da ya bamu wasu abubuwa da aka samu matsala, kamerori na surveillance da aka samu matsala, kai tsaye mun ga decision kin da kuka ɗauka aka sabke wa'annan abubuwan. To na shiga ban ɗauka ba, an ce ba ta yadda barawo kahin a yi kayan sabko da ranar aka shirin su, kahin mu ɗaura a koma a cimma wata matsala, gwamma ba a yin ba ya hi dama. To kiran da gare mu ga gwamnatin Nijar shine wannan, na cewa duk wata ƙasa wadda za ta kawo mana kyauta irin kayan aiki na menene, mu tsaya mu bincika kayan aiki ne. Kun sani idan ba ku mance ba, duk ƙasashen nan da yawa suna haɗe da maƙiyan namu, kuma sun iya biyo ko ta wace hanya ta yanda za su kawo muna baraka. Sannan sun iya bi ta hanyar za su yi su saci sirrin ƙasashenmu, sun san hanyoyin da za su bi. Don haka ya kamata a ce gwamnatocinmu na Nijar sun tsaurara ma, sun nisanci wannan kyautar ta Croix Rouge. Ko da Allah ya sa an ce an sabke shugaba wanda na farko, kun daga irin abubuwan da aka kama ga Croix Rouge a Nijar, irin abubuwan da aka yi suka yi mun a Nijar, kun gani. To wanda duk ya ma irin wannan, komi ya zo ba za a ce aka bashi yarda 100% ba, ko an canza, tunda wanda an ka canza su ne ke biyan shi, to ma'aikacin su ne kenan. Dai ko da Nijeriya na ya kamata mu yi taka tsantsan game da irin waɗannan kyautuka na ƙasashen Turai, saboda yau su sun iya duk ta hanyar za su bi su samu labarun mu sun sani wannan. Na saboda haka muke ganin wannan cadeau empoisonné ne aka yi muna. Yau ko ƙasar Sud Afrique ta ce ita da ƙasar revolution, ƙasar Sud Afrique, kowa ya san Nelson Mandela, ba irin abin da ba a yi mai gaban Afirka. To ko ƙasar Sud Afrique ta ce za ta kawo mana kyauta, in dai ta na'urori ce, kayan da suka shahi renseignement, ya kamata ƙasashen mu su tsaurara mu abun nan, su nisance shi. Ko dai ba mu iya, su je su sayo ƙasashen da suke da masaniya a kansu, ƙasashen da suke da yarda da confidence a kansu, su sai nasu su bada a yi aiki da su yanda rayuwar duka ɗan Nijar za ta daɗi. Amma wannan cadeau na Croix Rouge, mu mun ɗauke shi cadeau empoisonné, mun ɗauke shi cadeau empoisonné. Ba mu iya ƙayyadewa, amma mu namu hange gaskiya bai kamata a ce Nijar sun ba da wannan abun, sun amshi wannan cadeau 100%, sun ba su haɗin kai ba. Wannan shine dai abun da muka so mu gayi a cikin wannan bidiyon, shine kawai jan hankali ne ga shugabanninmu. Mun san duka masana ne kuma sun yi mu hange abin da muka hange. Ko da Allah ya sa ko sun gani ba za su gani ba, sun iya su amsa. Amma dai in dai za a aiki da shi a cikin Nijar, da a ce sayarwa kuka yi kuɗin nan ku sa su ga wata hanya, mu alhamdulillah. Da a ce kuma mashin mashin ɗin nan an aza bisa ga wata ma'aikata ta Nijar, tunda ordi ya wuce kai, na'ura ce yawo take yi. Da haka, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Al'arab sun hitar da wani rahoto da yake cewa babban birnin Bamako, 'yan ƙungiyar Alƙa'ida sun mishi ƙawanya, har ma ana jin tsoron za su zo su ƙwace wannan babban birnin. To menene suka dogara da shi suka yi wannan labarin? Shine abin da yake faruwa na harkar mai da ta ɗan samu ƙaranci. To amma labarin da suka zo suka zauna su masana tsaro na ɓangaren Faransa da Amerika da su 'yan gidan rediyo, aka zo aka ko 'yan gidan talabijin, aka zo aka zauna ana tattaunawa akan abin da ya shafi tsaron yankin Sahel, har sai suka kawo wannan maganar, sai suke cewa abin da ma yake faruwa yanzu haka ana jin tsoron su ƙwace wannan birnin, dan sun hana zuwa makaranta, abubuwa farashi su yi tsada, sun hana shigowa da abubuwa, makamishi ma sun hana. Kun ga kenan labari ne da ka sani, na sani ka sani, shine aka zo aka juya da wata siga, aka zo aka faɗi labarin irin faɗar da in ka ji shi kai ma sai ka ji tsoro. Wannan abin ya sa na raina mutanen da masu suke zauna su tattauna su hitan ma duniya da rahoton yadda labarin ƙasashe suke ciki. Sun ambaci Nijar cikin zancensu da kuma Bamako da Burkina.
Amma bari mu ɗauki na Mali mu magana akai. Suke cewa babban birnin ya haɗu da ƙawanya ta 'yan Alƙa'ida, sun hana shiga da abubuwa. Kuma kai da kai, ni da kai, duk mun sani cewa menene ya faru. Sun zo sun samu hanyoyin da ake shiga da mai ne ta yankin Senegal da yankinmu. Suka zo suka sai su zo su samu wannan motocin su bambame su. Shi ne dalilin da yasa aka samu ƙarancin mai a cikin babban birnin abin nan Bamako. Kowa zai ɗauko mai yana jin tsoron ya zo ya haɗu da su. Ba wai ba su ce gare su ko kuma wani shinge ne suka saka suka hana a wuce. A'a, zuwa ne suke suna kintatan lokacin da motocin suka zo wuciya su zo su bambame su su tashi. Da yake kun san cikin kowace irin al'umma akwai na banza, akwai masu ba su rahotanni, da irin wannan ne suke amfani sai su zo su bambame motocin su ruga a guji su koma ɓuyar su. Amma kun ga wannan shine abin da aka ɗauka aka juya labari cewa su yi ma birnin ƙawanya. Kuma dangane da rashin zuwa makaranta, gwamnati ne da kanta ɗauki wannan matakin. Saboda menene? Ana cikin ƙarancin mai, abubuwa sun rikirkice, wasu abubuwa suna ta faruwa, gwamnati ta ɗauke mutane cewa a da ta zuwa makaranta na kwana 2. Sannan kuma ɓangaren kayan abinci, dole kayan masarufi su yi tsada. Duk ƙasar da ta samu ƙarancin mai, ko na ya ne ko na awa 2 ne, dole abubuwa na sayarwa su hawa. Wannan shine abin da ya faru fa. Amma an zo an jiyo labari, wallahi zuwa yanzu ya kamata IS wasu kama jiki, dan fa ana nan ana saran su. Kun ga ƙasar America ta ce 'yan ƙasar su daina zuwa Mali, su daina zuwa Mali. Sannan kuma ta fito yanzu ta ce su daina zuwa Niger, ko su yi hankali da zuwa Niger, ko kuma su inda suke a cikin Niger su daina yawace wace. Da wannan ta fara. Wannan maganganun kamar maganganu ne za su iya ma ƙasashen mu illa. Wace irin illa? Mutanen da suke zo su saka su hannun jari a wanda arziki da su, ana tsoratar da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Mu ci gaba da addu'a wa ƙasar mu ta Nijar, mu ci gaba da jinjina ga wannan gwarajen shugabanni da Allah ya kawo muna masu albarka, CNSP. Surtout Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, mu ci gaba da ba da goyon baya ga wannan shugabanni. Sun zaka domin ƙasar Nijar, sun kawo muna ci gaba da dama wajen ayyuka na yi, wajen sarrafa abubuwa da dama, wajen yau in kuka dibi shinkafa ta yi arha warwas. To mu gode ma Allah, wannan godiya ce kamata mu yi ga Allah. Wannan godiya ce kamata mu yi ga Allah da ya kawo mana wannan shugabanni masu albarka na CNSP. Sannan ‘yan uwa, mu ci gaba da haɗin kai da junanmu domin gina ƙasar mu ta Nijar. Ba wata ƙasa a duniya wadda ta ci gaba sai face akwai haɗin kai. Haɗin kai shi yake gina ƙasa, haɗin kai shi yake gina tahiya. Wannan shi ne kamata gare mu duka baki ɗaya, ‘yan uwana, ƙannena, yannena, uwayena da sauransu. Ku hito mu ba da goyon baya ga wannan gwaraje masu albarka. Mun san muna ba da goyon baya, mu ƙara. Kuma sannan ina isa dubun gaisuwa da fata alkhairi ga uwayen tahiya malumma wanda suke ta addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar Nijar ta ci gaba. Allah ya saka muku da alkhairi malumman mu na Nijar da sauran mutane sassa daban-daban diaspora a cikin Nijar ko ina wanda muke ta gwagwarmaya domin mu ga ƙasar mu ta Nijar ta shiga cikin hali na ƙwarai. Alhamdulillah. To wannan shi ya kamata mu gode ma Allah, mu gode ma Allah da ya kawo mana gwarzon mazaje wanda ya zaka domin ya kwato ƙasar Afirka baki ɗaya daga ƙangi na Turawa. Yau ku diba gani, Nijar tana ta ci gaba kala-kala, to sai mu ce alhamdulillah. Sannan 'yan uwana, mu tashi mu yi ta addu'a, addu'a ba ta ƙare ba, mu yi ta addu'a. Yau ku diba gani, duk waɗanda suke ma Nijar zagon ƙasa, farfini wajen su wannan abubuwa ake ƙarewa, saboda shi shirin kare ne aka ce, in ka aike shi zai dawo a kanka. Yau ƙasashen da suke ma ƙasar Nijar shirin, to yau gashi farfini su ne suke waɗa cikin wannan shirin. Kenan 'yan uwa, mu gode ma Allah. 'Yan uwa malumma masu addu'o'i ko da washe ƙasar Nijar, Allah ya ƙara muku muhimmancin addu'o'in da kuka, Allah ya karɓa. FDS masu ka tsaro wa ƙasar Nijar, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, Allah ya shiga lamuranku, Allah ya kare ku, Allah ya ɗaukaka duka FDS duk inda kuke, jami'an tsaro da ma'aikatan Nijar masu ka ci gaba a cikin ƙasar Nijar, Allah ya dafa muku. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi.
Allah ya haɗa mu da alkhairi, Allah ya gina ƙasar mu ta Nijar. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya ja zamaninka da kai da makarabanka duka, tun daga Premier Minister, Shabri Gouvernement da ministrori da duka ma'aikata na Nijar masu ka ci gaba. Allah ya dawo muku da duk ma'aikacin Nijar duk inda yake, da mutane na jakadanci ƙasashe daban-daban da saura duka masu yin aiki na gaskiya. Allah ya dawo muku, Allah ya dawo muku. Yan uwa, mu ci gaba da yi ƙasar mu fata alkhairi. Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗi, komi da nashi lokaci. Ƙarya ce ta ƙare ma boka, bori ya kashe shi. Maganganun da mutane ke ta yi, ni a ta fahimta game da magana da Donald Trump ta yi, akwai manufa da dama a cikinta. Wato Faransa duk iskancin da take, duk abin da take a cikin ƙasashen AES, tana yi ne da ɗamun gindin Amurka. Karfa kumanta, La plus grande base ta Amurka wadda ta yi ta drone ita ce wadda aka tashe ta daga cikin jihar Agadas. Magana ta farko kenan. Ta biyu, Amurka tana tsammanin a cikin rashin da'a da rashin mutunci da gautsi da take ma shugabanni za ta iya tilastar da su yin abubuwa da dama da ta ga dama ta hanyar waɗansu ƙasashe. Wannan zawwa yaƙar Najeriya da Donald Trump yake faɗi, ba Najeriya yake so ya yaƙa ba, a'a. Ba rikicin wani Kiristoci ba ne da Musulmi a akwai, a'a, babu shi, wannan maganar banza ce. Sai dai akwai abubuwan da ake so a cimma buri. Na farko, shi kanshi shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wannan abun yana gyara sa. Ga abun da muka fahimta a game da wannan abubuwa. Duk lokacin da aka tada wannan fitina, kuna tsammanin idan yaƙi ya ɓarke a cikin Najeriya, na farko zai shahi Nijar, wannan babu shakka. Saboda ko babu komi akwai 'yan uwanmu waɗanda dole za su yi hijira su zo cikin ƙasar Nijar. Na biyu, a yaushe za a yi zaɓe? Babu zancen zaɓe, ya ƙare. Sai lokacin da ya ga dama zai sauka. Magana ta uku, ya za a yi Amurka ta zamna a cikin Najeriya ta aza gurbinta na sozawa yadda za ta iya farmakar waɗansu sauran ƙasashe har zuwa Golf da Gine? Ba abun wasa ba ne. Sai dai kihi na ganin ka mai jar koma. Mu kan alhamdulillah mun tabbata da yadda Allah ya kama muna, ba ƙarhinmu ba ne. To ba Donald Trump ba, ba Amurka ba, kowane ne zai bar mu tsaye. Insha Allah. Saboda mun gani duk wani abu da kake tsammani, malam, Allah ne kawai hida mu daga cikin hannun waɗannan azzaluman. Ba wani ƙarhin mu ba, ba wani iyawan mu ba, ba wani son ƙasan mu ba, ba wani ikon mu ba. Amma ni iyaka analysis ɗin da na yi kenan. Ba zancen wani ana Kiristoci ba ne da Musulmi, a'a. Ta wannan hanyar yake so ya shigo a cikin ƙasar, ta wannan hanyar yake so ya cimma burinsa. Don haka ‘yan uwa ‘yan Najeriya, ku farga kamar yadda muka ce muku, ai ta zuba alƙunutu kuka ƙyale, ku zuba ma duk wani azzalumi alƙunutu, Allah ya murƙushe shi. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.